Na ya suna na shekara ta 21.
Daga wani kudu?
Atala an ka wanke kena an kawo Shinkafi. Sati na guda ne da aure. An ka ɗauke ni. Radda naka cika sati da nan an ka ɗauke ni.
Mun faru?
Radda naka cika sati ran nan sun ka ɗauke ni kuma watan mu guda can.
Sai da muka gani sai aka ɗauke ki? Eh, ai da aka ɗauke ki?
Cikin ɗaki na muna kwance da ni da mijina, da ya ji sun shiga suna bankar gambo, sai shi ya zaba ya bi ta makewayi ya ƙetare, ni kuma ya bani nan kwance. Suna ta sun ka isko ni nan kwance, sun ka ce mai ina mijina? Ni ce ban san da yake ba, ni ban ma san ya dawo ba. To ashe su sun ga sadda ya hita ya tsallake. Sun ka ce ai sun ga wani abu ya shuɗa. Ni ce to ni dai wallahi ban ma san ya dawo. Ni ka ce to in tashi mu tafi. Ni ce to ku bari in ɗauki hijabi na. Ni sa hijabi, ni ɗauki takalmi, ni sa. Sun ka riƙa hannu na maka ko da muka yi na mun yi nisa, na isko wani kwance an mai da hannu a hakan ga, an rufe mai huska bai gani. Ni kuma wani ya riƙa hannu, shi wani ya riƙa hannu ne, ana ta jama cikin kuyo, muna kirewa muna haɗuwa, ana ɗauka mu. In ba mu taka ba a taba mu kashi, muna tafiya ana bugun mu.
Labarin wannan yarinya mai kimanin shekara 19 labari ne mai matuƙar tayar da hankali. Wannan baiwar Allah 'yar asalin ƙaramar hukumar mulkin a Shinkafi ce. Ta bayyana cewa ranar da aka kama ta, ko in ce ranar da aka ɗaura mata aure, ranar da take cika mako ɗaya cif a ɗakin mijinta, ranar 'yan bindiga suka shigo har a cikin ɗakin mijinta suka yi garkuwa da ita, suna kwance tare da ita mijin nata, wanda bayan jin shigowar 'yan bindigar ya lallaɓa ya bi ta bayan su ya tsere. Suka kama ta sun ka je da ita a daji, sun ka ci gaba da yi mata ƙasƙanci kala-kala. Da bakinta ta bayyana irin yadda suka ci gaba da yi mata cin kashi, musamman ganin cewa ƙananan yara ne ke mata yadda sun ka ga dama. Mun tattauna da ita a lokacin da rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar ceto su ba tare da an biya ko naira ba. Ga dai cikakkiyar zantawanmu da muka yi da wannan yarinya.
Na ya suna na shekara ta 21.
Daga wani kudu?
Atala an ka wanke kena an kawo Shinkafi. Sati na guda ne da aure. An ka ɗauke ni. Radda naka cika sati da nan an ka ɗauke ni.
Mun faru?
Radda naka cika sati ran nan sun ka ɗauke ni kuma watan mu guda can.
Sai da muka gani sai aka ɗauke ki? Eh, ai da aka ɗauke ki?
Cikin ɗaki na muna kwance da ni da mijina, da ya ji sun shiga suna bankar gambo, sai shi ya zaba ya bi ta makewayi ya ƙetare, ni kuma ya bani nan kwance. Suna ta sun ka isko ni nan kwance, sun ka ce mai ina mijina? Ni ce ban san da yake ba, ni ban ma san ya dawo ba. To ashe su sun ga sadda ya hita ya tsallake. Sun ka ce ai sun ga wani abu ya shuɗa. Ni ce to ni dai wallahi ban ma san ya dawo. Ni ka ce to in tashi mu tafi. Ni ce to ku bari in ɗauki hijabi na. Ni sa hijabi, ni ɗauki takalmi, ni sa. Sun ka riƙa hannu na maka ko da muka yi na mun yi nisa, na isko wani kwance an mai da hannu a hakan ga, an rufe mai huska bai gani. Ni kuma wani ya riƙa hannu, shi wani ya riƙa hannu ne, ana ta jama cikin kuyo, muna kirewa muna haɗuwa, ana ɗauka mu. In ba mu taka ba a taba mu kashi, muna tafiya ana bugun mu.
Watan ki guda guda?
Watan mu guda da ni da yan mutuna.
Sako ki da aka yi, an biya kuɗin fansa ne?
Ni ba a ba da kuɗi ba, shi yanzu 100,000 an ka ba da.
Da ke ne an ka ce?
Ni miliyan 2 an ka ce za a ba da. To tun da uwaye na sun kai magana guda, sun ka ce in ce wai halan ba a suna. Ni ce wai dan Allah da annabi, wai halan ba ku suna, a ce har na kusa wata guda magana ko guda ba a ƙara yi ba. Sai sun ka ce wallahi an yi biɗan lambar ba a samu. To tun daga nan ba a ƙara magana ba. Sun ka ce to nawa za a ba su? Sun ka ce a ba da miliyan 2. To tun sannan ma uwayen na ba su ƙara magana ba har yanzu.
Ba su ma san ko an sako ki ba?
Ba su ma san an sako ni ba, har yanzu ba su ƙara magana ba.
Can suna muku wani abu da bai kamata ba?
Ni dai ba su na komai, amma dai kashi dole yan yaran su ka bani. In ana ruwa su ce in ni shiga leda, su ce ba ni shiga, su bar ni nan cikin ruwa ina shan ruwa, su ɗauko sanduna su kawo buguna, su kawo buguna. In ina kuka su manya manya sun kai sun ka ce ni an kai, in ce yan yaran ne ka buguna, su ce to sai su bi su da gudu.
Su ce bugun su za su. Ko da sun ga manyan sun koma, kuma sai su dawo kuma su kawo kashi na. Su kawo kashi na.
Masu bugun ƙananan yara da
Iya kasu hakan gama. Dukkan yara ne.